Ki shiga hankalinki.
To ni me na a ciki? In za ku bashi sako ku tare shi mana. Shan nono yake bare ku biyo ku gaya min har cikin gida? Kun fi kowa sanin inda za ku gamu da shi. Ka ɗauko fatanya, ka ɗauko adda, me na a ciki haka? Saboda tozartar da musulmi da firgitar da musulmi. A duba ƙawa'idi da ahalari.
Da kina shi masa albarka da ba zan ɗauka magana ba. Saboda haka tun da ya ɗauko magana kuma ya zai ga magana ya ɗauko ta bagan mu kuma zai haɗu da magana gashi ya ganta mu ne magana.
To, ni ina ganin cewar duk mai tsohuwa dai mai neman albarka ba za ku shigo har cikin gida ku firgita na haka ba.
Dan kuka mai ja uwa ta jifa. Ya ɗauko magana, mu kuma mu ne magana kuma zai gamu. Wannan saƙo ne muka zo mu gaya miki. Saboda a mu da shi kada ma Allah ya kiyaye.
Na ga tarbiyyar na ga addu'a na ga biyayya.
Allah zai sa an gama abincin nan. An gama?
Dole rinka kafa kafa da jiki tunda gida ya zama kan titi. Me ya gida ya zama kan titi tunda ka je garin ɗauke ɗauken maganar ka da yake kai jambaki ne. Ka je ka jangwalo min jaraba. Yau bakin zabaniyawa ne yan daba har cikin gida. Sun zo ba kalan makamin da ban gani ba. Ni ba dabba ba bare a ce sun zo su yi min watanda.
Umma, su waye suka zo nema na? Haba. Haba umma.
To ga saƙo nan sun bayar. Sun ce in gaya maka. Ashe daman baka fita daga harkar yarinyar nan ba? Ka ƙi na maka magana saboda baka ban isa ba ko? Saboda furfurar kaina ba ta yi daraja a idonka ba. Ko?
Umma ki rabu da ni fa idan har zuciyata fa za ta ɗarsa wani abu.
Me ta ɗarsa maka zuciyar taka? Me ta ɗarsa maka? Yarinyar nan ta ce ka fita daga harkar ta ko? Ta ce ka fita daga harkar ta, ba ruwanka da ita. Ka nemi kuɗi ɗan lami ka tara abin duniya, matan nan kana zaune za su bi ka. Kana talaka wagai rahun baka aje ba, baka ba wani ajiya ba. Eh? Abinci yanzu kana shigowa kake magana da'ami. Ba ka da sisin kwabo a jikinka ko ranyo ko? Dan nan da ba dan Allah ya sa gati mata te min gata ba, na rantse da Allah haɗa kayana zan in tafi gari. Wallahi haɗa kayana zan sai Birnin Kebbi.
Ina sane na je na tarki wannan rigimar saboda na riga na shirya mata. Mu ba fa so muke a zauna lafiya ba, take na kenan ba ka son zaman lafiya sai na ce to kowa ya zauna lafiya shi ya so.
Haka kake? To, ka zo ko? Me ta ɗarsa maka?
Ai ummu billahi lazi ni na tare rigima, ta gayya na tare rigima. Sai su zo sai mu zuba mu ni da su. Dan halakka fasa. Can! Allah. Allah wallahi billahi. Kai! Kai! Ya ne? Na rantse da girman. Kai! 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 Amana ne yau wannan nan. Kowa ya zaburo ku bar shi ya kawo wallahi. Wuya ko da magani ba daɗi. Allah ya kai damo ga harawa ko bai ci ba zai yi hayya hayya. Amana ta kai wa mai ɓallalla, amana ta kai wa ƴan musukwani, amana ta kai wa ƴan makwarari, amana ta kai wa ƴan rijiyar lemu. Mu ne nan muke zuwa ƴan sanda saboda mu fa aka zo aka buɗe police station a bayan gidan Murtala. Hausawa ba za su tashi ba sai dai mu ɗan matsa kaɗan, haka muka buga da ɗan sanda. Hayya sa muka zo sai ga motocin ƴan sanda bayan na sari DPO. Na zo na sari inspector. Na zo